Ya fara lalata da ni tun ina makarantar boarding. Story time. Na taso a gidanmu, iyayena ba wai wasu masu ƙarfi ba ne, amma dai alhamdulillah suna iya ƙoƙarin su domin su ga 'ya'yansu sun inganta rayuwarsu ko kuma sun samu ƙarfi da yin wasu abubuwa da ya kamata. Sannan iyayenmu kullum sukan nuna mana abin da ya kamata da abin da ya dace mu yi. Na san za ku fara tunanin cewa ya aka yi ni kuma na fita daban. Soyayya ce ta kai ni, ta yi leading ɗina into duk rayuwar da na shiga baya. Bayan tasowa ta a gidanmu, mu shida ne iyayenmu waɗanda suka haifa. Muna da maza guda huɗu, sannan kuma mu mata mu biyu ne kacal iyayenmu Allah ya bamu. Fina ya so mu yi karatu sosai, irin karatun nan wanda zai taimaka wa rayuwarmu. To amma dai ganin rashin ƙarfi yadda ya kamata, sai ya ce to yana son 'ya'yansa maza su yi karatu da kuma matan su yi karatu saboda ba zai bambanta ba. Amma a rayuwata na tashi ina son na yi karatu ni ma, ba wai ba na son na yi karatun ba ne, kar ku ce na yi rashin ji saboda ba na son na yi karatu, a'a, abun ba haka ba ne yake. Tabbas ina son na yi karatu kuma ina son ci gaba da rayuwata ko kuma ina son abun da zai amfane ni a rayuwata. Amma abun da ya zo ya shiga rayuwata, ko kuma in ce ƙaddaran da ta shigo rayuwata, wanda ita ta datse duk wata igiyan farin ciki na da kuma duk wasu burika na da nake son na cika ga rayuwata. Abin da ya fara faruwa da ni ne, bayan iyayena mun samu a cikinsu yayina guda biyu sun yi karatu, saboda a gaskiya ni ce na zo namba ta huɗu a cikin gidanmu. Bayan yayyuna guda biyu sun yi karatu, sai mahaifina ya tura ni makarantar boarding. Kar ku ce mahaifina bai da ƙarfin da zai iya tura ni makarantar boarding ko kuma yana da ƙarfin. A'a, duk fafatawa yake saboda irin mutum ne wanda yake da zuciya mai kyau, ko kuma in ce muku zuciya mai ƙarfi, wanda yake tunanin cewa zai iya. Irin kana ganin baka da shi amma kana ji zaka iya, yana da wadatar zuci mahaifina, alhamdulillah. Zai ɓata min rayuwa ko kuma ya fara shiga cikin rayuwata da duk wasu abubuwan da zan yi da farin ciki na shine soyayya. Da farko na ɗauki soyayyar wasa ce, ashe zai zo ya zama min gaskiya, sannan ita ce za ta yi leading ina into duk wasu abubuwan da zan zo in ta ɓata min rayuwa. Ba zan ce muku soyayyar da na yi na san cewa ko kuma irin like in ce muku soyayyar nan ta gaskiya ce ko kuma soyayyar nan asiri ce ko kuma soyayyar nan abu ne wanda za ta zo ta ɓata min rayuwa ta baki ɗaya, ta ɓata min duk wasu burika na, ta maida ni kamar ba wata ba kamar yadda nake a yanzu. Ba zan manta ba, na fara makarantar boarding ne tun ina SS1. Ban fara daga JS ba, na fara ne a SS1, ba zan manta ba. A SS2 ina kafin in je SS3 na fara haɗuwa da wannan bawan Allah lokacin da muka fita mid term break na dawo gida. To kun san makarantar ba wai a cikin garinmu ba ne, akwai ɗan tafiya, wato akwai ɗan tazara zuwa cikin asalin garinmu da muke, wanda ba zan iya faɗa muku ba. Bayan wannan abubuwan da ya faru, bayan haɗuwata da wannan bawan Allah lokacin ina SS2, wato mun kusa shiga aji na uku kenan, kuma aji na ƙarshe a secondary school. Na haɗu da shi, na ɗauki soyayyan wasa ne, wasa ne, gaske ne, saboda ya ce yana so na, na ce mishi mahaifina na da burin na ɗan yi karatu. Idan na gama wannan SS3 ɗin, mahaifina ya ce zai nemi kuɗi, ko diploma ne zan yi ko NCE, wanda zan taimaka ma rayuwana kafin aure, saboda a lokacin shekaru na duka duka 16 ne a rayuwa. To bai kamata a ce na fara soyayya tun yanzu ba. Wannan bawan Allah ya ce babu damuwa, sai ya ce min to idan ma ina so zai iya zuwa gidan iyayena ya musu magana. Sai na tsorata, na ce tab, yayana zai iya mun faɗa, kuma sannan ya kamata dai kawai wannan relationship ɗin ya tsaya haka. In gaya muku a taƙaice, wannan bawan Allah ya ci gaba da shiga rayuwata, ya ci gaba da takura mata rayuwata. Kun san ta wani hanya? Ya ci gaba da zuwa makaranta yana visiting ɗina akai akai. Na sani ban sani ba, zai yi visiting ɗina, ya nemi izini kuma ya kalle ni. Kun san makarantar boarding yadda yake, idan aka san mutum ɗan uwanka ne, idan har ya samu time yakan iya sayayya ya kawo a makaranta. Zai visiting ɗina kuma sannan ya kawo min wasu sayayya da ya min. Wasa gaske, wasa gaske, tun bana jin ina son wannan mutumin har na ji ina son sa. Tun bana ji ina tunanin sa, na cire duk wasu abubuwa na saka burina akan makaranta, na ji ina yi akan sa. Duk wasu abubuwa na ji sun juya min. Kun san yadda soyayya take, duk wanda yake soyayya ko kuma ya san yadda soyayya take, ba sai na faɗa masa yadda zai ji ko kuma yadda zan kasance ba. Kada ku manta, a lokacin zuciyata jaririyar zuciya ce wacce ba soyayya nake yi ba. Kar ku ce na zo ne in gaya muku kalaman soyayya, a'a, abin yana min ciwo ko kuma yana min zafi idan na tuna yadda wannan bawan Allah ya yaudare ni ga rayuwata. Bayan wannan lokacin sai wannan mutumin ya fara saka min wasu ra'ayyuka, wasu ra'ayyuka. Ba zan manta ba, mun sake mun fita hutu, wato wanda za mu dawo, idan muka dawo za mu shiga SS3 kenan, za mu tafi aji na uku. Daga aji na uku mun gama secondary school. Ina fatan masu sauraro suna bibiyar labarin nan yadda ya kamata, ko kuma in ce suna fahimtar abubuwan da nake faɗa a cikin labarin nan.
Abu next da ya faru shine sai muka haɗu da shi bayan na zo gida, muka haɗu da shi a gida. Sai ya kawo min waya. Da ya kawo min waya, na ce za a mun faɗa a gida kaza kaza. To dama akwai wata ƙaramar waya ta sista na wadda nake amfani da shi idan na dawo gida ina using ɗin shi. Wata ƙarama ce, Nokia ce ma, ba zan manta ba. So ina amfani da wannan Nokia ɗin idan na zo gida. So sai ya canza min waya. Sai na ce mishi wannan waya idan aka kalla a gida zai iya zama mun problem. Sai ya bani wasu dabarbaru. Kun san yadda soyayya take. Har yanzu ina mamakin kaina, wai ni ce zan iya mahaifiyata ƙarya? Ni ce zan iya yi wa mahaifina ƙarya akan wani can? To na saka burin duniya da soyayya a gare shi. Ina ji zan iya yin komai akan shi. Zuciya na, idanuwa na sun rufe komai, ina ji in dai akan shi ne zan iya, saboda gani nake yana mun soyayya ne na gaskiya. Ban sani ba abubuwan da yake so a gurina ashe daban ne. So kawai sai na ci gaba da bin abubuwan da yake gaya mun saboda ina tunanin zan rasa shi, saboda kuma ya nuna mun cewa shi ba shi da wacce yake so sai ni, ni yake rena in gama makaranta ya aure ni. Idan muka yi aure sai na ci gaba da makaranta ta da gaba. Idan kuma ma ya so zai ɗauke ni ya fara shigar da ni makaranta kafin nan a zo a yi zancen aure na tare da shi. So sai na ji daɗi, na ce to masha Allah, za a ɗauke wa mahaifina nauyi, sannan ni ma zan yi aure kamar yadda wasu ƙawaye na suka yi. Irin dai wa'innan tunanin, kun san duk macen da ta fara soyayya babu next tunani da yake rayuwanta sai kuma maganan aure. Idan ta yi aure ya za ta kasance ko kuma ya zamantakewanta zai kasance da nata mijin. Abin da ya ci gaba da faruwa a rayuwata kenan, jama'a. Abu ne next wanda ya taɓa rayuwata, ya taɓa zuciyata, shine a fitowa hutun nan da na yi na shiga SS3 ɗina. Wato sai mutumin nan ya fara bijiro min da wasu abubuwa. Aƙalla in gaya muku, wanda ni mai karanta muku kuma in ce mai baku labarin nan, ba zan iya faɗa muku zallan abin da na gani a rubuce ba, amma dai zan iya baku shi a sakai. Ya zo ya lalata min rayuwata, wato ya maida ni tamkar matansa. Subhanallah. Ya maida ni tamkar matansa wanda duk sanda yake so zai iya neman buƙata, ya zo ya gani, sannan ya biya buƙatansa ba tare da ni ma na ji ɗar ba. Wasa gaske, wasa gaske, har na ji tamkar idan ban gan shi ba ko kuma ban ji shi ba, idan har bai kasance da ni ba ko kuma bai kusance ni ba, ji nake yi kamar zan mutu. Subhanallah. Bayan nan muka ci gaba da aikata wannan abubuwa har hutu ta ƙare. Na fara fuskantar wasu abubuwa saboda halayya na sun fara canzawa fiye da wanda nake da shi a gidata, saboda yanzu ni karan kaina ina ji zan iya aikata wasu abubuwa, saboda yanzu ji nake mun yi aure. Ya yaudare ni ne kuma ta hanyar gaya mun cewa shi fa aure na zai yi, shi ɗin nan da nake gani aure na zai yi, saboda ko a lokacin da na yadda na bashi kaina, gaya mun yayi dama akwai wanda na ajiye wa kaina wanda yasa bana son na bashi, shi yasa bana son na amince da shi. Idan ba haka ba ne, idan har shi ɗin ne da gaske na yadda cewa shi ɗin ne nake so na aura, to tabbas shi ɗin ne ya kamata a ce na bashi kaina a duk sanda ya buƙata ko kuma a duk sanda ya tambaye ni. Jama'a, me ya faru ga rayuwata bayan wannan abubuwan da ya shiga tsakanina da shi? Next sai karatuna ya lalace. Hanya karatuna ya lalace ta hanyar sneaking a makaranta. Na fara sneaking a makaranta, na fara daina sa hankalina a karatu. Kun san yadda karatun SS3 yake, wanda ina tunanin shine jarabawa ta ta ƙarshe da zan yi in bar makaranta. Sai na fara sneaking, waya tana hannuna, babu wanda ya sani, saboda kun san SS3 a makarantar boarding tsaron su ba kamar sauran student ba ne. So an saka mana tsaro amma ba yadda kuke tunani ba. Ina riƙe da waya, babu wanda ya sani, saboda ina iya yin magana da shi. Kun san me ya faru next ga rayuwata, jama'a? Sai na fara hawa katanga. Idan ya kira ni na hau katanga, na san ta yadda zan hau katanga in dira. Idan na dira ta katanga, zan dira in je in haɗu da shi, in gama duk abin da zan yi, hauro da ni ta school ɗin, na dawo da daddare. Babu wanda ya sani saboda ta bayan hostel ɗinmu ne. Wasa gaske, wasa gaske, na ci gaba da aikata wannan abubuwa in zan yi sneaking na tafi in dawo, babu wanda ya sani. Me ya faru ga rayuwata, jama'a? Sai aka zo aka fahimci a makaranta cewa ina da ciki. Da aka fahimci cewa ina da ciki a makaranta, ni ma na shiga tashin hankali, na shiga damuwa, tun na fahimci cewa watan da ya zo ban ga periods ɗina ba, har wata ta fara wucewa. A makaranta sai jikina ya fara canjawa, yanayi na ya fara juyawa, na fara zama kamar ba ni ba, saboda ban taɓa fuskantar ciki a rayuwata ba. Na shiga tashin hankali, na shiga damuwa, na rasa ya zan yi. Me ya faru ga rayuwata shine sai aka kai ni hospital ɗin makaranta, clinic ɗin cikin makarantar mu kenan. Suka tabbatar da cewa ina ɗauke da ciki na wata 2. Na rasa ya zan yi a lokacin, na shiga shock.
Na rasa me zan ce musu, me zan gaya musu. Sai na ji duk wasu burukan rayuwata duk sun riga da sun yanke, bani da abin da zan ci. A wancan lokacin na shiga wani irin damuwa wanda idan na ce zan gaya muku irin musiba da na shiga, irin nadama da na yi a rayuwata, ba zan iya kwatanta muku ba, ba zan iya gaya muku wani irin nadama na yi ba. Wasu irin abu ji na yi kaman ba ni ba ce, irin like wata ce daban aka ɗauko aka ijiye a wancan gurin. Na shiga kunya tun ina jin ban ma san me zan gaya muku ba jama'a a wancan lokacin abubuwan da suka kasance da ni. Abin da ya faru, sai aka kira iyayena, aka faɗa musu cewa su zo, ana buƙatar su a makaranta. Aka kira su, da suka zo makaranta aka musu bayanin ga abin da ya faru da ni. Bayan mun je gida, mahaifina baya magana, kawai zama yayi kawai yana kallo da hawaye yana zuba a idanuwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa me zan yi, me zan ce. Kuka nake yi. An mun tambayan duniyan nan. An mun tambayan duniyan nan abin da yake damuna har yanzu yake ci min zuciya. An mun tambayan duniyan nan na faɗa waye mun ciki a lokacin. Wallahi tallahi gashi zan furta sunan bawan Allah nan, amma sai na kasa. Na kasa kiran sunansa. Kun ga wata masifa ta biyu? Na kasa kiran sunan bawan Allah nan gabaki ɗaya. Duk yadda za a yi na kira sunansa na kasa. Duk yadda za a yi da ni in kira sunansa na kasa kiran sunansa. Wallahi wasa gaske, wasa gaske, sai da na haifi wannan cikin, na haifi ɗiya mace. Bayan na haifi ɗiya mace, aka tambaye ni in faɗi sunan bawan Allah nan da ya yi min ciki, saboda yanzu idan ban faɗa ba, iyayena, na manta part ɗin nan da ban gaya muku ba. Iyayena sun yi fushi da ni har kai ga sun kore ni a gidan. Na tafi gidan wata anti na, na je na zauna. A ƙarshe aka zo aka sasanta ni da iyayena, suka karɓe ni dai a haka kusan iyaye. Ina son iyayena kamar zan mutu. Ban san me ya kai ni cikin wannan rayuwa ba. Wai saboda soyayya? Wai saboda ɗa namiji? Bayan na haihu da suka tambaye ni, bayan haihuwata da sati 2, Allah ya buɗe bakina na faɗa musu wanda ya mun ciki. Aka zo aka kama bawan Allah nan, aka ce to ya zo a yi magana. Aka zo aka yi magana da shi. A sai duk labarin abubuwan da yake faruwa duk wannan mutumin ya sani. Aka ce to zai aure ni. Wallahi jama'a, an gaya muku ba ku bi na bashin rantsuwa a cikin jama'a, a cikin bainan jama'a. Saboda bainan jama'a mana, mutane sun fi 10 a falon nan. Mutumin nan ya ce shi ba zai aure ni ba. Amma idan batun ya ne, ya ji 'yar shi ce, saboda shi lalata min rayuwa, bai ɓoye ba. Zai karɓi 'yar shi, da 'yar shi ta kai shekara 1 da wani abu zai karɓi 'yar shi. Domin haka shi ba zai bar 'yar shi ta girma a hannun lalacacciyar yarinya mara tarbiyya iri na ba. Zai karɓi 'yar shi, aure na kuma ba zai taɓa aure na ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kunyatar da ni, ya rikita min duk wasu labari na da kuma lissafi na. Wallahi bawan Allah nan ba zan daina maimaitawa ba ce. Ni ba ni da tarbiyyar da zai iya aure na. Ban dace in zama uwar ɗiyarsa ba. Ban dace da wacce za ta iya zama da shi har ƙarshen rayuwarsa ba. Amma batun ɗiyarsa, yana son ɗiyarsa har zuciya. Amma batun ni, iyayena su riƙe ni. Tunda an ce ciki ya yi mun, to zai karɓi 'yarsa. Ba zai ma bari 'yar ta girma a hannuna ba. Ba zai ma bari 'yar ta samu tarbiyya irin tawa ba, saboda 'yarsa ba za ta iya girma yadda yake so ba. Wallahi haka ya ci gaba da faɗan maganganu a gaban iyayena. Jama'a, me duniyan nan take ciki? Me za ta kai mu ta irin waɗannan abubuwa ɗin wanda idonmu zai rufe, mu kasa fahimtar me muke ciki, mu kasa fahimtar wani irin rayuwa muke ciki, mu kasa fahimtar me ya kamata a ce mun yi, mu rufe idanuwanmu gabaki ɗaya mu yi ta aikata wasu abubuwa wanda za mu zo muna nadama a ƙarshe. So jama'a, don Allah don Annabi ku bani shawaran yadda zan yi da zuciyata. Ina cikin damuwa, ina cikin matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So jama'a, assalamu alaikum. Ni babu abin da zan ce sai cewa ku rage irin wannan zafafa soyayya ɗin nan da kuke yi. Baiwar Allah, a gaskiya na ji miki zafi kuma na ji miki ciwo. Sannan duk abin da zan ce ko kuma za mu faɗa mu in ma gaskiya sai dai ya biyo baya, saboda duk abin da zai faru ya riga da ya faru. Abin da zan ce ni a bakina, ni Amna, ki yi haƙuri, ki tuba, ki tare gaba. Shi ne kaɗai. Amma ban san me jama'a za ku ce ba. Idan kuna da abin da za ku faɗa, sai ku faɗa. Allah ya ci gaba da shiryar da mu. Mata, A daina wai har yanzu dama irin wannan soyayya in ana yi, har ka yi soyayya da mutum har idon ka ya rufe kai. Amma ni fa ban ɗauka wannan abun is ordinary ba. Gaskiya ina ga abun nan akwai wani abu a ƙasa wanda zato zunubi dai, bari na yi shiru. Allah shi ya san daidai. Don haka ni wannan shine shawara ta a gare ki. To ƴan uwa, ku kuma me za ku ce? Ku ba da shawaranku. Idan ma ba ku da abin da za ku faɗa, ku tura mana ko alaman soyayya ne a kasan comment section. Kada ku manta ku ba mu hannu. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirye mu da zarar mun ɗaura shi. Na gode, bye bye.
Sannan ga waɗanda suke son su ba mu labarin su ko kuma suna da labari, saboda akwai tambaya da na samu.